Ɗan wasa Fermin Lopez ya bayyana cewa kowa ya kwantar da hankalinsa ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ɗan wasa Fermin Lopez ya bayyana cewa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ku kwantar da hankalinku kuma ku hutar da tunaninku. Yau na fito fili na bayyana muku cewa zan zauna a wannan kulab ɗin. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana tattaunawa da ɗan wasa Carlos Baleba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, kuma tuni sun cimma yarjejeniya da ɗan wasan bisa ƙa'ida akan kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2030. Amma har yanzu ƙungiyar ta Manchester United babu wata yarjejeniya da ta cimma tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton akan ɗan wasan. A nan ma dai, a wani furci da yayi, ɗan wasa Pedri ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana da adadi mai yawa na manyan 'yan wasa masu kyau sosai, kuma lokacin da ɗan wasa Kylian Mbappe yake riƙe da ƙwallo kuma har kuka yi gaba da gaba da shi, yana da wuya ka hana shi yin abin da yake so da ƙwallo, in ji Pedri. An bayyana cewa ɗan wasan gaba Ademola Lookman ya ƙi amincewa da yiwuwar komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Jaridar Sport Media Set ta ce ƙungiyar ta Gunners ta miƙa tayin fan miliyan 45 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta akan siyan ɗan wasan gaban na Najeriya. Amma ɗan wasan gaban na gefe kawai yana son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ne a wannan lokacin na kasuwar bazara. A nan kuma, a wani furci da ya yi, ɗan wasa Heung-min Son ya bayyana cewa na yi sa'a da na samu nasarar kallon Lionel Messi yana buga wasan ƙwallon ƙafa, kuma na yi babban nasarar buga wasa a zamani ɗaya da shi har na iya ganin yana zira ƙwallaye a raga. Son ya ƙara da cewa mutuntakan Lionel Messi ya rinjaye ni da kuma irin abin da ya yi a kulab ɗinsa da kuma tawagar ƙasarsa, kuma kasancewarsa a wannan gasar ta MLS ya canza min tunani tare da son zuwa nan na buga ƙwallon ƙafa. Ya ƙara da cewa na yi sa'a cewa nan gaba zan fuskanci filin wasa tare da Lionel Messi domin buga wasa tare da shi a ƙungiyoyi daban-daban, kamar yadda ya bayyana wa jaridar ESPN. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba za ta sayi sabon ɗan wasan baya na tsakiya ba domin maye gurbin ɗan wasan bayanta da ya tafi ƙungiyar Al Nassr, Inigo Martinez, in ji jaridar Mundo Deportivo.